Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Mai magana Aliyu Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Al'artwork, ko in ce Maɗagwal. So a gaskiya da ban yi niyyar in ce wani abu ba, amma dalili yasa zan yi magana, saboda ita gaskiya guda ɗaya ce, kuma daga ƙinta sai ɓata. So na ga wasu yara da suka ɗan yi maganganu a kaina, kuma har suka ɗauko wani bidiyo suka danganta shi akan ni ina cikin mutane wanda suke ruruta wannan wuta, ko kuma na ba a so a ga an yi sulhu, ko ba na son in ga an yi sulhu. So gaskiyan magana wannan mummunan fahimta ne. Dalilin da ya sa na yi wancan bidiyon ba wani dalili ba ne illa iyaka a wancan lokacin da akwai sanda shi wannan mutumin jarumin nan da ake magana a kansa, akwai sanda ya wata rigima da wata jaruma a masana'antar. So bayan ya yi wannan rigimar, a lokacin mu ba mu san me ya haɗa su ba, amma dai an zo an gaya mana cewa ta yi maganganu a kansa marasa daɗi. So har ga Allah, ni da abin da zan yi nakan tsaya in yi tsakani da Allah ne. Kuma ni a farkon haɗuwana da shi, mutane ba su sani ba, Adamu ni ba mai gidana ba ne ba, ballantana ya ce wai wannan ba abokin aiki, abokin sana'a na ɗauke shi. Saboda ko da Adamu ya haɗu da ni, ya ganni ina editing fina-finai, kuma ya san ni da producers da directors da dama a masana'antar fim, irin su Malam Aminu Saira. A lokacin din mu muka yi musu editing na fina-finansu, irin su Malika, irin su Ɗan Marayan Zaki, su Toron Giwa da shauransu. So a wannan lokacin ina ƙarƙashin kamfanin Media Suit. So ina aiki a lokacin babu yaro mai hardworking kamar ni, saboda yanayin yadda in an ban aiki nake tsaya in jajirce akan wannan. Wannan dalili ya sa mutane da dama, producers, suna zuwa su ɗauke ni mu je wani garin ma, mu tafi Abuja, Kaduna, Kano, in yi musu aiki. Za su kama wajen da zan sauka in zauna, a bani abinci da kuɗin da zan kashe ko da kuɗin aiki na, bayan na gama a biya ni kuɗin aiki na. So wannan bawan Allah ya ga irin wannan hardworking ɗin da nake da shi, ya gayyace ni akan mai aiki da shi na fim ɗin shi mai suna Soyayya da Shakuwa. So a lokacin da na zo Kaduna, maimakon ya kama min masauki, sai ya nuna min no, ba wani abu, yanzu ba shi da kuɗi, in zo in yi mashi aiki a gidansa saboda mu dinga communicating, saboda aiki ne wanda sai kana zaune da director. In mutum ya je aiki ya kawo ma, dole za ka zauna ka tantance shi, sannan kuma shi ma ya zo ya zauna ya preview, ya kalla kenan, ma'ana ya kalla inda gyara a gyara. So ana nan ana nan muna zaune irin wannan, sai aka zo case ya faru da shi da wata jaruma. A lokacin har ga Allah, duk wanda ya sanna a masana'antar nan bai san da fitina ko da ta da wata hargitsi ko rigima da wani ba, har ga Allah. So sai ya zo yake nuna mana cewar akwai yarinya ta mishi kaza kaza kaza, tana nema ma ta mishi sharri ko ta mai kage. Har ga Allah, ni farko ban san shi ba, ina dai kallon shi a fim, na ɗauka mutumin kirki ne da yanda yake nunawa. So sai na ɗauka abin da ya faɗa min har ga Allah da gaske hakan ne. Ni na ɗauke shi a zuciya na cewar abin da ya faɗa haka yake. So da aka zo yarinyar nan, aka zo case, sai muka shiga. Shiganmu ma lokacin ba zan manta ba, bana ma Instagram sosai. Akwai a cikin yaransa wanda yake da handle da yake buɗewa yake wannan. So ina kwance a ɗaki, sai yaron yake ce min gashi an yi posting an ce Adam ya yi kaza kaza kaza. So ban an kare ba, yaron ya hau ya rubuce rubuce, ya yi zage zage akan wani jarumi shi ma a masana'antan. So da yawan nan rubuce rubucen yake gaya min gashi gashi gashi. To account ɗina yana hannun yaron a lokacin, waya na ba ta da ta lalace, ba zan manta ba, na ma baya da wani ya min gyara, har muka zo ya cuce ni bai gyara min waya na ba. So sai ya zamanto account ɗina yana hannun shi wannan yaron Adamun. Sai ya hau, sai ya ce ya yi maganganun da zai yi a madadin ni. So da ya faɗi wannan maganganun, sai ya gaya min ai gashi, ga dalili, ga hujja, ga hujja. Sai na ce to babu matsala, in dai har wannan abin gaskiya ne, to mu za mu tsaya kai da fata mu ga cewar ba a ci zarafinsa ba, ba a ci mutuncin shi ba. Muka zo aka yi ta tafiya har police station, kwana na 3. Ni dai na tsaya tsakanin tsayin daka akan fa abin da aka gaya min ɗin nan gaskiya ne. So wannan dalilin ya sa na shiga wannan, aka zo ƙarshe dai aka zo aka yi maslaha, aka yi sulhu. Da aka zo Har ga Allah, su wa'annan yaran na Adamun da ya zo yi wannan maganganun, ban sani ba kiransu aka yi, kamar shi jarumin ne ya ba da umarni su hau su kare shi da sauransu. To ni ma sai aka yi involving ɗina a ciki. So da aka yi involving ɗina a cikin abin, kuma aka nuna min cewar ai akan gaskiya ne, akan daidai ne. So na yi ƙoƙarin in tsaya akan wannan gaskiyar. So da muka zo aka zo, ni ba wai sulhun da aka yi shine nan ya fi ɓata min rai ba, ko kuma ba na so a yi sulhun, amma hanyoyin da aka ba aka yi sulhun gaskiya ya saba. Me ya saba wadda ya yi shine an yi rigima, an zo an sassaka kowa a cikin rigima, sannan kuma an zo za a yi sulhu, duk wanda ya yi endorsing kansa a cikin wannan rigiman ba a zauna da shi a wajen yin sulhu ba. Su kaga akwai lauje cikin naɗi. Sai na ce to wannan abin bai kamata ba. Idan har kun san cewar abin nan dama can akwai wani abu a ƙasa da kuka ɓoye mana, to kamata ya yi ku zo ku gaya mana cewar wannan abin ku ne ba ku da. In mun san ku ne ba ku da gaskiya, to kaga shi wanda aka yi wa wannan laifin yana da right ɗin da ya kamata a ce a bashi haƙuri. Saboda ni har ga Allah ba na fatan in bar duniya in tafi da hakkin wani a kaina, in zalunce shi ba bisa ƙa'ida ba. So na zo na tinga wannan, me yasa, me yasa, kaza kaza. Na ce to tunda an yi haka, to tsakani da Allah babu wata rigima in dai aka ɗauko ta, kar a tunkaro ni da ita. Ba zan shiga ba, ba zan ƙara yi ba, na gama da wannan layin. Aka zo shiru shiru. So a lokacin aiki na ina mai da hankali, ina ta editing ɗina, ina abubuwa. Again wannan jarumin sai ya ƙara ɗauko wata rigima da wata jaruma again. Har ga Allah ba zan manta ba, wannan jarumin lokacin ya tafi ɗakin Allah yana aikin haji. Mun fito, yarinyar ta zo ta yi masa laifi ne ko me ta yi mashi, I don't know, ban sani ba. Mun fito da ita, ita ta taimake shi ne ma. Taimakon da ta yi mishi shine ta fito tana ta zirga-zirga da mu akan aje a haska fim ɗin shi a cinemas. Wani gwaska ta zo da motar ta, ta dinga yawo da mu. A lokacin ban ma san me ya haɗa su ba, sai daga baya bayan mun gama wannan zirga-zirgan da ita, sai na hoto da ita, sai na ɗora a page ɗina. Da na ɗora a page ɗina, sai kawai na ga an min text. Ya kira ni, yana Saudiya, ya yi min text akan in hau in sauke hoton yarinyar nan da na ɗaura. Sai na ce duna wa abokin aiki na wanda muke aiki tare, na ce kaga abin da wannan jarumin ya turo min, me yake nufi da haka? Sai yake gaya min to ai ka sani ba, rigima ake yi wallahi. Wannan yarinya ka san da ya mata alkawari zai aure ta, su kuma sai wani abu ya zo ya fita yarinya a lokacin, sai wani hoton ta ya fita da gajeren wando. So da wannan hoton ya fita, kawai sai ya zo ya ce ya fasa aurenta. Ya fasa aurenta ba don komai ba, saboda me? Saboda wannan. Sai ya fake da wannan hujja, amma fa ba wannan ne dalilin ba. Tunda ya daɗe yana soyayya da yarinyar, sanadiyar da ya shigo harkar sun haɗu sun yi fim tare, sai kuma suka shaƙu, ya sa mata soyayyarsa a ranta. In ba za ku manta ba, ya yi magana da BBC, shi da kansa ya faɗa cewar akwai yarinyar da ta so shi, amma daga baya sai bai gani ba, sai ya ɗauke kai, amma yanzu ya da yana son ta kuma ba ta son shi. So wannan abin yana taɓa shi. Kun ga wannan point ne da zai ba ku gaskiyar wannan maganar da ni nake faɗa muku akan wancan case ɗin. So an yi wannan ya zo, an yi wannan ya zo, ya ce ba zai auri yarinyar ba. Ya zo ya sa ta a cikin masifa, damuwa da tension da pressure ya hau kan yarinyan. Sai abokin aiki na yake ce min shi gaskiyar magana bai goyi bayan a rabu da yarinyar nan ba, saboda za ta shiga wani hali. Sai na ce ni ma ina goyon bayan ka tunda haka maganan nan take. Ni dama already na ɗaukan masa alkawari, tunda ba rigima ta kawo ni harkar ba, ai ni ma'aikaci ne, bai kamata ma ya dinga kira na yana endorsing ɗina a cikin wannan sabgar taku ba. In zai je ya ci gaba da rigimarsa da mutane, ya ci gaba da yi. So ni har ga Allah wannan shi ya fara kawo rigima tsakanina da shi. Ban shiga masa waccan rigimar ba. Bayan waccan da aka yi ta baya, ya je ya yi sulhu da mutane, bai shawarce mu ba. Sannan kuma su wannan mutanen sun dawo suna kallon mu a matsayin ƙasƙantattu, walaƙantattu, waɗanda suke ba su san ciwon kansu ba. So Ni ya je ya shirya da su, amma har ga Allah ni ban wai je na saki jiki da su ba, na ci gaba da harkokina. Kuma inda aka samu kuskure na gane kuskure na, na neme su kuma mun daidaita, na ba su haƙuri akan abin da wannan. So amma ba shine zai hana fa wai in naga kayi kuskure ba in gaya maka gaskiya ba. Ba haka bane ba. Dan adam ajizi ne, wata ran zai iya yin laifi, wata ran zai iya yin daidai, zai iya yin ba daidai ba. Wani in ka je ka same shi kai da shi ka gaya masa ba zai ɗauka ba. Wani in kai masa nasiha, kamar shi yanzu Adamun, mun sha zama da shi mu babba shi shawarwari, mi masa nasiha akan abin da yake yi ya bari, ba daidai ba ne ba. Wata rana za ta iya zuwa in ya taɓa wani ya zauna lafiya, wani in ya taɓa shi fa ba zai zauna lafiya ba. So amma sai aka ɗauke mu a matsayin marasa kunya, waɗanda suke ba sa bin umarni in an ba su. So ni kuma har ga Allah na samu tarbiyya daga wajen iyayena. Ni mutumin jihar Kano ne, kuma mutanen jihar Kano an san su mutane ne masu mutunci, masu kima, masu daraja, waɗanda iyayensu suke ba su tarbiyya. Saboda haka duk inda ka je akwai nagari, akwai kuma mutumin banza. So mu ba ma kallon mutumin banza wai dan kai an ce mutumin banza ne kai ya zamanto kuma mu bari ka shiga wani hali. Ba haka Musulunci ya ce ba. In ka ga mutum yana aikata ba daidai ba, in ka ga za ka iya ka ba shi shawara, idan bai ɗauka ba ka ƙyale shi. So ni abin da ya sa gaskiyar magana na ga ya kamata in fito in yi magana akan wannan yarinyar, saboda akwai abubuwan da na gano a baya wanda an yi wa mata da dama kuma sun shiga matsaloli. Sai na duba shekarun wannan yarinyar, idan aka batta babu wani wanda zai iya tsaya mata, to cutarwar da za su yi ma yarinyar nan sun ɓata mata suna, sannan kuma ta zo ta sa duk an sa wa masoyanta shakku a kanta, alhali ba ta san ma me ake so a yi ba. So wannan dalilin ya sa na shigo cikin maganar, domin na san in dai har ga Allah gaskiya za a bi, wannan yarinyar tsakani da Allah sai ta fi shi gaskiya a wannan kes ɗin, sai kuma ta fi shi wannan. Kamar yadda yayan yarinyar nan ya fito ya yi magana, kuma kowa ya gani, duniya ta gani, kuma ya yi rantsuwa cewar idan sharri yawa bawan Allah nan ya fito i kare kansa, amma har yanzu bai fito ya yi magana ba saboda gaskiya aka faɗa. So saboda haka ina son mutane su gane cewar akwai abubuwan da in mutum yana yi, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya na mai kaya. Bawan Allah nan, in ba za ku manta ba, ya yi aure da yawa, wajen aure aure mata sun kai guda shida, wanda a ciki har da 'yar uwarsa wacce a family aka ɗaura masa aure da ita, amma kuma daga ƙarshe ita ma irin wannan abin ya mata, ya rabu da ita. So idan a ce yau mutum ɗaya yana rigima da duk mace a cikin matansa da ya aura, akwai wacce ya auro ta ne daga wata ƙasan ma ya je auro ta, ko Hausa kirki ba ta ji a bakinta. Ya auri yarinyar nan ya kawo ta, tunda ta haifa masa ya, ya sake ta, suka rabu. Allah ya bata wani mijin ta samu, Allah ya taimake ta da ke bata zalunce shi ba, bata cuce shi ba, Allah ya bata inda ya fi gurin da yake. So kaga kuwa idan da cutarwa, wani in ka cuce shi ne alhakinka zai hau kan shi, amma wani in baka cutar da shi ba, to shi fa bai isa ya cutar da kai ba. A cikin matan kuma da ya aura again, akwai wacce ita ma daga shiga fim din na harkar fim ya yi yunkurin irin wannan abin ya faru, a lokacin bai faru ba. Yarinyar ta zo, iyaye suka riƙe mai wuta akan sai dai ai aure. Ya zo ya aure yarinyar nan, dududu shekarar ta 2 ina jin zuwa 3 ne da shi, suka zo aka rabu. So babu yanda za a yi mutum a ce duk rigimar da zai yi kuma da mata yake yi, kuma sannan a ce matan nan saboda suna da rauni, saboda su babu wanda zai tsaya musu sai in ba Allah ba. Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya zo yana goyon bayan wannan bawan Allah, na rantse da girman Allah, in ma halinsu iri ɗaya da shi ne, yana ƙoƙarin ya bakin kansa ne akan abin da ya sani game da shi. Amma na yi ittifakin in za ka tattara 'yan masana'antar wannan harkar gaba ɗaya, aka kawo aka ce ga ƙur'ani, kowa ya zo ya alwala idafa, yarinyar nan ba tafi bawan Allah nan gaskiya ba, wallahi ba na jin za ka samu mutum ɗaya, ba na jin za ka samu mutum ɗaya. So mu gaya wa kanmu gaskiya. Ni soyayya ba ta rufe min ido.
Kuma idan mutum ya yi, in dama mutum yana ƙoƙarin ya duk mutumin ma da ba mutumin arziki ba ne, ni ba na buƙatar sai na yi rayuwa da shi, ba kuma na buƙatar sai ya zama min jagora. In ka ganni da mutum, in har ba mutumin kirki ba ne, kuma harkar nan kuɗin goro ake mana. Ku duba duk yaran da yake turowa suna maganganu a kanmu. Ku duba irin abubuwan da suke yada a kafafen yada zumunta. Wa'yansu daga cikinsu wanda suka fito suna maganganu a kaina, na ja tare su ni da suna ba su shawarwari, ba wai don muna harka ɗaya da kai ba, a'a, abin da zai je ya dawo wa harkar. Dukan mu ana mana kallon kuɗin gora ne ake mana, mu muke ɓata tarbiyya, mu muke lalata abin nan. Ana mana kuɗin gora ne ba don komai ba saboda waɗansu daga cikinmu da suke zuwa suna yin abin da bai dace ba. So kumanta su suka fito fa, waɗannan mutanen wai su ne za su fito suna cewa wai bawan Allah nan wai tarbiyya yake so ya ba wani. Idan har tarbiyya zai ba wannan yarinyar, su me yasa ya hana ya ba su tarbiyya, su dinga tsaftace sana'arsu, su dinga yi mata gyara, suna ɗora ta akan turba ta addini? Babu wanda baya kuskure. Ni ba ma'asumi bane ba, zan iya yin daidai, zan iya yin ba daidai ba. Burina idan ka ga na yi kuskure ka gaya min gaskiya. Wannan ita ce soyayya, wannan ita ce zamantakewa. Amma ba wai kawai duk abin da za ka yi kawai ka ce sai dai a bi ka a yanda kake ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Su ma muna musu addu'a, Allah ya shirye su, Allah kuma ya ganar da su, ya dawo da su kan turba ta gaskiya gaba ɗaya, da mu da su mu samu dacewa. Amma ba zai yiwu a ci gaba da barin mutum yana maganganu, ya zo ya yi magana akan yarinyar nan, ya ƙanƙanuwar yarinya, ya zo social media ya yi maganganu a kanta, bai duba cewar yana da masoya ba, wasu za su tsane ta, wasu za su sa ta a gaba, ana ta mata barazana da rayuwarta. In kin shigo za a yi miki kaza, za a yi miki, sai mun ga waye gatanki. To Allah ne gatanta, kuma mu ne gatanta da yarda Allah. Duk wani abu da ya sami yarinyar nan, ko ƙwarzane ne, wallahi sai mun kama shi, kuma sai mun gurfanar da shi a gaban hukuma, tunda yanzu haka ma muna ɗaukan matakai na hukuma don a ba yarinyar nan kariya kada wani abu ya same ta. Sannan kuma yana kiran 'yan uwanta, yana son ya yi sulhu da su ta ƙarƙashin ƙasa. So mu ba wai sulhun ne ba masu a yi ba, a yi sulhun, amma kamar yadda ya je ya faɗi maganganu akan yarinyar nan na ƙarya da ƙage da ƙaharu, to ije i wanke yarinyar nan a social media, i faɗi maganganun cewar ƙarya yawa yarinyar nan, ba haka maganan nan take ba, maganan nan ba haka take ba. ‘Yan uwan yarinyar nan sun zo sun faɗi abin da yake na zahiri, kuma sun ce i fito i ƙaryata kansa, ya kasa fitowa i bakin kansa. Saboda haka ya fake yana so ya su kuma makafin masoyansa suna ta so sai an gizo yarinyar ta dawo ta ba shi haƙuri, ya ci gaba da cutar da ita, ya ci gaba da cutar da ita. Ya ilahil alamina, mutane ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah. Yarinya baiwar Allah kuna ta ingizo ta gurin da za a cutar da rayuwarta. Ya zo ya fake ma da iyayenta zai auri yarinyar nan. Ku duba matar da ya aura wacce suka yi wani fim da ita, ya ta zama matarsa. Yanzu haka yarinyar nan tun da ya rabu da ita har yanzu babu wani mutum da yake so ya auri yarinyar nan. So ita ma wannan yarinyar is the same thing abin da iso wa yarinyar da ke baiwar Allah ce, kuma ba ta da hakkinsa. ‘Yan uwan yarinyar nan su suka cire yarinyar nan a cikin aikin da yake ikirarin an hana ta ta yi, ba don komai ba saboda wani hali da suka ga yana nema inuna. Da idan ya tashi zai kira su ne nemi umarni a gurinsu akan yarinya ta zo da ‘yan uwanta su kawo ta a yi aiki ta koma. Amma yanzu ya fara ba su umarni akan ta taso ta zo kawai ba tare da izininsu ba. Su kuma suka ga ai ba haka ake yi ba. Me yasa da in kana so ka aiki ko wani abu za ka kira? Saboda haka yanzu me yasa za ka dinga kiran ta bayan fage? Sai suka gano akwai wani lauje cikin ƙulli, sai suke ƙoƙarin su rabba yarinyar da wannan bala'in. Saboda haka mu ba mu kar ma mutane su ɗauka wai mu muka zo muka shiga muka fita muka raba su. A'a, ‘yan uwanta ne suka taka burki saboda sun ga ɓannar da zai faru, shi yasa.
Kuma ni har ga Allah na je comment section ɗin yarinyar nan lokacin da abin ya fara ne, na ce Allah ya raba ta da sharrin mahassada, Allah kuma ya raba ta da sharrin masu sharri. Iya comment ɗin da na zo nema yarinyar nan kenan, ba zuwa ne comment a wajen wani ba ko sections ɗin wani ba. Yasa ina gani aka yi creating, yara suka zo a cikin yaransa da yake da su, yasa suka ƙirƙiri account, suka zo suka dinga attacking ɗina saboda kar in yi magana. Suna tunanin a haka wai za su ban tsoro ne kar in fito da gaskiya, saboda haka a tafi da haka. To ni kuma ba su san cewar addu'ar iyaye da fatan alheri da mutane suke mana da tsayawa da muke yi a iya inda Allah ya ce mu tsaya. Wannan harka Allah ya gani kaddara ce da larura ta sa muka shiga harkar, ba wai dan dole mun ce ita ce cinmu ita ce shanmu ba. A'a, idan Allah ya riga ya tsara maka cewar ga abin da za ka yi, kai baka isa ka cewa kanka kai kuma ga yanda za ka yi ba. Saboda haka ni dai na shigo harkar nan ne da kyakkyawan niyya da kuma kyakkyawan zuciya, kuma akwai ire-ire na da yawa a cikin harkar nan. Sai dai an ce wani ne yake ɓata wani, kuma kullum jama'a su daina wa mutane kuɗin goro, kamata ya yi su dinga bincike, kar a dinga ganin ka kana acting a fim, a yanayin da ake ganin ka a dinga judging ɗinka, ana ɗauka ai dama kaza kaza kaza. Kamar yadda yarinyar nan wasu suke mata kallon ba ta da kunya ne, saboda ana ganin tana ɗan yin wasu 'yan short short videos haka, tana ɗan yi tana sakawa. Saboda haka mu ba wai muna so mu ɗaure ma yarinyar nan gindi ne da wai ta ci gaba ta je ta yi wasu abubuwan na biɗa. Mu hasali ma so muke yi in Allah ya sa ta samu miji ta yi aurenta, ta kare mutuncinta da sauransu. So ba ma bai tunanin wai muna ba yarinyar shawarwari ne wai ko muna ingiza ta ta je ta yi abin da zai zo ya zubar mata da mutunci, ya zubar ma da iyayenta mutunci, waɗanda suke son ta su aure ta, ta zubar musu da mutunci. So mun gaya mata daga ranar da aka ce ta ɗauki wata hanya na daban wanda ya saba ma Allah, ya saba ma hanya Allah, to za mu barranta da ita kuma ba za mu ci gaba da kare ta ba. Amma yanzu muna ƙoƙarin yanda za a yi yarinyar nan Allah ya kare ta daga sharrin su. Mutane su kuma suna ta magana ta zo ta bashi haƙuri ya ci gaba da cutar da ita, saboda ba ku san wannan labarin ba. So ina son mutane ku ji tsoron Allah, duk abin da za a yi a yi bincike. Wannan mutumin har yanzu yana nan, ɗan uwan yarinyar nan da aka ga yayi program ɗin nan ya faɗi magana, yana biyo shi yana ta kiran shi ya ɗauka bai ɗauka ba, yana ta so ya yi magana da shi bai yi ba. Shi yasa da hankalinsu ya tashi, saboda yana so a zo a yi sulhu ta ƙarƙashin ƙasa. Mu kuma sulhu ta ƙarƙashin ƙasa ba za ta yiwu ba sai an yi ta a midiya. Yanda midiyan nan ya je ya magana, to ya zo ya janye kalamansa akan yarinyar nan. Mutane su daina ganin yarinyar nan a matsayin wacce ta masa butulci, su daina ganin yarinyar nan a matsayin wata wacce ba ta da tarbiyya. Inda ya san ba ta da tarbiyya tuntuni, me yasa zai kulla alaka da gidansu? Me yasa zai dinga neman a kawo ta gidansa? Sai yanzu ne zai zo ya ce saboda kawai wata mummunan mafaƙarsa Allah bai bashi iko ba ya cin mata, sai yanzu ne za a ce yarinya ta yi butulci. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Yau idan ƙanwarka ce ko ‘yar uwarka ce aka yi ma wannan abin, wallahi al'azima ba na tunanin za ka goyi bayan wannan bawan Allah. Kuma mu ba wai mun zo don mu tozarta shi ba ne, amma shi da yake ƙoƙarin tozarta kansa. So dole sai muna fitowa muna sanar da mutane ainihin magana yadda take, saboda in ba haka ba fa yarinyar nan fa ya riga ya dasa mata lambar da in ba a yi wasa ba har ƙarshen rayuwarta kowa zai dinga kallon yarinyar nan a matsayin ƙasƙantacciya, butulu, ta yi butulci, ta yi kaza. Amma ku abin da ba ku sani ba a ɓoye shine shi yake so lallai lallai sai ya cimma wannan mummunan nufaƙar tasa akan wannan yarinyar. Ku kuma mabiyansa ku kuke bashi support akan lallai lallai ta dawo din yayi abin da zai. Kaga na farko, duk abin da zai yi kai ma sai Allah ya tambaye ka, kuma sai ka shafi wannan zunubin. Don haka mutane ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da babu Allah a cikinsa, wallahi azimu wannan abin ba zai taɓa tasiri ba. Ita kanta wannan sana'ar akwai gurare da dama da mutane suke ɗaukanta a matsayin kuskure ce gaba ɗayanta, amma a bisa larura.
Mu muna ganin da abin da waɗansu suke yi a ƙasashen Turai kuma iya shigowa yankinmu, iya nema ɓata mana namu tsarin. To gwara mu yi amfani kamar yadda aka yi amfani da waya aka kawo ta cikinmu domin a sama mana matsaloli. To sai mu yi amfani da waya ta hanyar da sai muka zo waɗansu daga cikinmu sun yi amfani da waya ne ta hanyar su dinga yaɗa abubuwan da ya shafi addini, waɗansu kuma suka yi. So mu ma tun da abu ne wanda in ma ka ce a daina fim gaba ɗaya, ka ƙaddara ka ce a daina Hausa fim gaba ɗaya, ya za ka yi da na Chinese, ya za ka yi da na India, ya za ka yi da na America? Ba zai yiwu ba. So wannan abu ne wanda sai dai a shigo a yi wa abin gyara, a musuluntar da shi, tun da kafirai ne dama, Yahudawa ne suka kawo, to kamata ya a zo a musuluntar da abin. Amma in mun ce mun daina, in an ce an daina gaba ɗaya, to me za a yi? So saboda haka wani abin mutane ya kamata su gane, akwai sana'o'i da dama da mutum da zai iya yi, ba wai babu ba, amma kuma wani abin in Allah ya riga ya tsara sai ka yi. Yanzu ni har ga Allah, har ga Allah ban taɓa sanin ma ni zan zama wani ko za a san ni ko za a bana neman suna a gurin kowa. Cikin ikon Allah, Allah ya bani wannan suna, kuma sanadiyar aikin da nake yi na comedy na da nake dan short short, minti 3, minti 4, minti 5. So kuma asali ma wanda suka fara sa ni a cikin comedy su Ali Jita ne. Akwai program da suke Rumbun Dariya, shi muka fara yi har na fito a suna Maɗagwal, na taka wani rawa, na yi wani role a ciki. So mutane ba su sani ba, a wannan lokacin wannan series ɗin da aka fara, Rumbun Dariya, ba a san shi ba, kuma ba fim ba ne da za a sa shi a kasuwa, a'a, an yi shi TV program ne. So wannan mutane ba su san da wannan ba. So shi yasa duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa ya zamanto ya riƙe gaskiya, kuma kar ya bari a cutar da wani, kar kuma ya bari a cuce shi. Wannan shine. Mutanen nan in kuka ci gaba da angiza mai yarinyar nan, duk abin da ya same ta, wallahi kuma kuna da kamasho. Kuma mu ba wai mun ce wai sulhu ba, sulhu khair, sulhu alkhairi ne, mun yadda da sulhu, a zo a zauna a yi sulhu, amma sulhun ba zai yi ta ƙarƙashin ƙasa ba. Sulhu sai dai a yi shi ta yanar gizo, i fito i wanke yarinyar nan. Idan ya wanke yarinyar nan, i nuna cewar abin nan duk da ya faɗa fa ba haka yake ba, ƙarya yayi. Mu a shirye muke a kawo yarinyar nan a gaisa, kuma a nemi yafiyar juna, a kiyaye gaba, kada haka ta ƙara faruwa. Amma yanzu ya zo ta ƙarƙashin ƙasa, ya je ya ɓata yarinya a idon duniya, ya nuna ma duniya yarinya mai ƙananan shekaru irin wannan, ya yi tarnishing images ɗinta, kuma sannan wai a ce wai ta zo ta biyo shi ta ba shi haƙuri. Wannan ina ganin mutane ba su yi adalci a ciki ba. Wannan ina ganin mutane ba su yi adalci a ciki ba. In kuma suka ce haka za a ci gaba da tafiya, to shi yasa za ka ga masifu daban-daban suna faruwa da mu, mu rasa ta yaya ma. Ba sa rasa nasaba da zalunci. Ƙirƙiri yarinya mace ce, baiwar Allah, a zo a zalunce ta, kuma sannan wasu gardawa su zo su goyi baya a ci gaba da zaluntar ta. Wannan ba daidai ba ne ba. Kamata ya a ce su zo su yi bincike. Shi yasa tun farkon case ɗin na ce a yi bincike, kada a yanke hukunci sai an yi bincike. Haka addinin Musulunci ya faɗa, kar ku yi yanke hukunci sai kun ji kowane ɓangare, sannan ku yi adalci. So muna roƙon Allah ya tabbatar da gaskiya a gaskiya, ƙarya kuma i watsi i fatali da ita. Saboda haka wannan shine abin da nake so mutane su sani. Dalilin da yasa na zo ne wannan maganar, saboda na ga ana nema ni ma sai an yi min irin wani abu wanda zai zamanto mutane su dinga kallo na da wannan abin. Ni ban yi ma Adamu butulci ba, har ga Allah. Wasu abubuwan ma da ya min personally, ni da wanda aka yi min, na ajiye su a raina ne a lokacin ma da aka yi abin, saboda ban ga dalilin da zai sa ma in tanka mai ba a lokacin har duniya ta mana dariya. Amma na kai kusan shekara 5, na kai kusan shekara 4 ina jin amin, ni ban sa ma Adamu a idona ba, sai a 'yan kwanakin nan da muka haɗu a tashar jirgi, ban ma gansu ba, ya zo ya mun magana, muka gaisa, Na kama gabana, dama na zo zan ɗan yi wani ɗan kasuwancinmu da muka saba yi, na zo zan yi, muka haɗu. So na kai wannan adadin shekarun ko ta kansa ba na bi, na rabu da shi. In dai na ga dai abin da na san cewar na gaskiya ne, abin da yasa nake fitowa na yi magana saboda kar a ban mutane a cikin duhu. In ba a jawabi, to za a ci gaba da haifar da ɓanna, kuma ɓanna za ta ci gaba da yawa a doron ƙasa. So dole dole sai ana zuwa ana wa mutane jawabi akan abin da yake na gaskiya, ba wai na san rai ko na san zuciya ba. Muna roƙon Allah ya shirye shi, Allah kuma ya ganar da shi, ya dawo da shi kan tafarki madaidaici. Wannan shine fatan da muke masa. Jama'a, wasalam. A ƙarshe, saƙona na ƙarshe shine mu ba wai sulhu ne ba ma so a yi ba, ba kuma muna so abin ya ci gaba da faruwa ba, sai dai muna so a dakatar da ɓarna. Saboda haka muna so shi wannan jarumi da ya je amfani da social media ɗinsa ya yi maganganu akan wannan yarinya, wanda abin ya sa yarinya ake ta ƙoƙarin a ga cewar an cutar da ita, Allah ya ba ta kariya. Saboda haka ije ijanya kalamansa da ya yi a social media, i kuma ba wa yarinya haƙuri akan abin da ya zarge ta da shi wanda bata aikata ba. Mu idan ya je ya yi wannan abin, babu ruwanmu, za a zo a shirya a kuma ci gaba da mutunci. Amma ba zai yiwu a ce an yi sulhu ta ƙarƙashin ƙasa, a zo a kira a ce kaza kaza kaza. Wancan kalaman ya za a yi da wancan kalaman da ya jingina mata, wanda in ba a yi wasa ba har ta ƙare rayuwarta mutane za su dinga kallanta da wannan abin da ya faɗa a kanta, wanda kuma ba haka ainihin gaskiyar abin yake ba. Na farko da yarinyar nan mun yi bincike da tarbiyyarta a gidansu da komai, 'yan uwanta ga 'yan uwanta nan sun fito sun yi magana. Kuma duk sanda aka kira ta ta je aiki, ta gama aikin da za ta yi, gida take dawowa. Wani abu da mutane ba su sani ba, shi wannan aikin aiki ne wanda ba a iya yin shi a gari ɗaya ko a nan ko a a'a. Wani zubin zai iya kai ka Abuja, zai iya kai ka Sokoto, zai iya kai ka Zamfara, zai iya. So duk in an je irin wannan gurin, dolan doliya sai dai a nema muku masauki, a ajiye ku a masauki. So ta nan ne mutane wani zubin in ana haɗuwa da kai kana zuwa, sai a ce ai yana zuwa hotel ko ana ganin ta a hotel. Saboda haka duk wanda aka gani a hotel kawai iskanci ya je yi. Ina so mutane su gane wannan ba daidai ba ne su dinga zargi irin wannan. Addinin Musulunci abin da ya ce, ko mazinata ka kama, sai ka kawo shaidu guda uku a kai na ka tabbatar wane zina ya je, sannan a zo a yi hukunci yadda ya kamata. Amma ba hujja ba ne mutum ya ce idan ya ganka a hotel wai ka zo fasikanci ne. Ni ina ƙalubalantar wannan magana. Don haka in yana so a yi maslaha a wannan abu, ya fito janye kalaman da ya jingina ma wannan yarinya ya ƙanƙanuwa mai ƙaramin shekaru, wanda a dududu shekarun yarinyar nan gaba ɗaya bai kai shekara 20 ba. So ka zo ka jingina mata wannan kalaman masu nauyi wanda ƙwaƙwalwanta ma ba zai iya ɗauke su ba. Ƙwaƙwalwan yarinyan ba zai iya ɗauke wayannan abubuwan ba. Ka zo ka jingina mata saboda kawai neman wata biyan buƙata wanda Allah bai ba da sa'a ba, hakan ta faru. So alhamdulillahi, mu ba wai muna so a ci gaba da wannan abun ba, amma magana ta domin Allah, ina son mutane su kalli abin ta siga adalci. Ka kaddara in kanwarka ce aka jingina mata rashin tarbiyya, bijirewan magana, ba na tunanin a unguwar kuma za a iya samun wanda zai aure ta, saboda za a dinga kallon abin nan da ya faɗa haka yake, wanda kuma a binciken da muka yi ba dai gaskiya, babu gaskiya a abin da ya faɗa ko ƙwaya ɗaya. So saboda haka ya zo ya janya kalaman da ya na jingina ma yarinyar nan kalmar ba tarbiyya, ya fito ya faɗa a duniya tsakani da Allah Abin da ya sani, sannan kuma i fito i janye ma wannan yarinyar wa'annan kalaman. Mu maganar da muke kenan dama, ya zo i janye kalamansa akan wannan yarinya, saboda masoyansa suna ƙoƙarin su yi wa yarinyar nan illa. Shi yasa ma muka shigo da hukuma a ciki don a ba yarinyar kariya kan wani abu ya zo ya same ta. Za a iya zuwa wani haka kurin wani maƙiyi ya tare yarinyar nan ije yi mata illa ko ya watsa mata wani abu ya cutar da ita. So saboda haka ya zo ya janye kalamansa, saboda wa'yancan miyagun kar su ci gaba da biyi wa yarinyar nan bita da ƙulli. Wannan mu shine abin da za a yi, a yi sulhu. Amma ba magana wai ka zo kana kiran 'yan uwanta ta ƙarƙashin ƙasa, kana kiransa a waya, kana cewa wai ai kai kaza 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 kaza, ai masalaha ta nan ba. Masalaha ta nan ba zai yi ba. Inda ka fara zuwa kai magana, tunda ba wani ya sa ka ba, kai ka zo dan wani ya yi ma tambayoyi. In ka ga dama za ka iya ba shi amsar cewar ba wani abu, a wuce magana. Amma an zo ana nema alakanta kes ɗin ma da wai wasu ne wai suke hure mata kunne, wanda mun yi bincike shi ma ba haka abin yake ba. Iyayen yarinyar nan da 'yan uwanta su suka ce ba za ta ci gaba da yi mai aiki ba saboda sun ga take-take. Kuma ita ma yarinya an kira ta a lokacin, ya kira ta da kansa, ya ce yana so ta zo, ta ce ita ba za ta zo ba saboda yayanta ya yi magana ya ce kar ta zo. 'Yan uwanta sun ce ba za ta tafi ba tun da ba a kira su ba. Daga baya ya zo ya kira su ya ce akan ta zo, sai suka gane akwai wani abu a ƙasa kenan. Suka ce to gaskiyar magana wannan abun tun da dama can aure ce zai yi kuma bai zo ba, sannan kuma yanzu ya bujiro da wannan abun, su suna ganin akwai wani abu da zai iya faruwa, yarinyar nan ta haƙura. Kuma yarinyar nan ita ta kanta ta ce ta haƙura da aikin nan. So tsakani da Allah mu bi mu yi gaskiya da abin da za mu yi, mu riƙe gaskiya kuma mu faɗi gaskiya kuma mu tsaya akan gaskiya. Ni ina ganin shine adalci. Yarinyar nan muke nema a mata adalci, kada wani abu ya same ta, kada wani abu ya sami 'yar ƙanƙanuwar yarinya. Saboda haka ya fito ya janye kalamansa da ya jingina akan wannan yarinyar. In ya fito ya janye kalamansa, ya ba ta haƙuri a wannan. So wannan shi kaɗai ne zai iya kawo dambarwa wannan abin. Amma wani magana wai a zo a yi sulhu, kawai a yi magana an yi sulhu shi kenan, an cutar da yarinya, ta zo ta ba shi haƙuri a social media. Kaga duk maganganun da ya faɗa akan yarinyar nan ya tabbata haka yake kenan. Tunda na tabbatar a hirar da aka yi da shi a BBC ya yi wata magana yake cewa duk yaransa waɗanda suka rabu da shi suna dawowa. So waɗanda suke dawowan su ne waɗanda suka ci amanarsa. Amma waɗanda ba su ci amanarsa ba suka tafi, ci gaba suke ma ƙara samu. So kaga wannan wani abu ne wanda ya fesa kalma ne wanda yana so ya riƙe mutane ya saka musu sarƙa, ko da sun gaba yana ba daidai ba, in suka nemi su gudu ko su bashi, zai dinga ƙoƙari wajen jawo su ya dawo da su ta hanyar haɗa su rigima da masoyansa. So wannan ni ina ganin wannan abin shine abin da yake na gaskiya, kuma ita wannan yarinya abin da aka so yi mata kenan. So Allah bai ba da sa'a ba, saboda ka san shi Allah yana amfani da zuciya ne, kuma duk wani wanda ya ga za a zalunta, Allah baya son zalunci kuma baya tare da azzalumai. Shi yasa wannan yarinya Allah ya kawo mata kariya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta samu kariya. To alhamdulillah muna godiya, sannan kuma muna jiran ya fito ya kare kansa, ya kuma fito ya fito kuma ya janye kalaman da ya akan yarinyar nan. Wannan shine kaɗai abin da zai sa wannan kes ɗin ya ƙare. Amma in bai fito ya yi wayannan abubuwan ba, to mu babu dalilin da zai sa waye a ɗauki yarinya a je a kai masa a ce wai ta bashi haƙuri su ci gaba da a haka.
Wannan in muka yi haka mun zalunce ta, kuma mu kanmu sai Allah ya kama mu. Saboda ka je ka kai wa kura ne ajiyar nama. Ihe, maganar gaskiya kenan. Don haka ina gaya mutane da ku ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Wassalam.